Wannan aji namu na Java. So kamar da muka faɗa a cikin wato wannan a cikin handout da ya gabata, za mu yi amfani da wato class ne wanda muka sa ma suna wato bayani. So a nan in za mu yi creating ɗin class ɗin, za mu fara da misali su mu fara creating ɗin class ɗin, mu sa mashi suna wato bayani. Wannan kenan. Idan muka yi creating ɗin class ɗin, so kamar yadda muka gaya muku, akwai step guda uku idan kana so ka yi amfani da scanner class. Scanner class dai ana amfani da shi ne wurin baiwa mutum dama ya sanya wato value ga variable a lokacin da program ɗin ke running, maimakon a ce kawai sai dai a sanya variable ɗin a lokacin da ake buƙata, ta yadda shi mai amfani da program ɗin bai da damar da zai iya wato sanya shi wannan value ɗin. So muna amfani da scanner domin baiwa mutum dama ya sanya value ta hanyar keyboard nashi zuwa cikin wato zuwa cikin shi program ɗin da yake runawa. So farko dai, kamar da muka ce, za a fara importing ɗin wato scanner class ne ta hanyar wannan java.util.scanner. So wannan kenan. So abu na biyu shine wanda za mu shine bari mu fara creating ɗin public wato main method namu, public static void main string args, sa args, sai mu rufe wannan, sai mu buɗe curly bracket namu. To a nan ciki za mu sa code ɗinmu. Misali yanzu in muka yi pasting ɗin code ɗinmu, zai kama kamar haka. Idan muka duba, farko abin da muka shine creating ɗin object na scanner. So in za mu creating ɗin object na scanner, gashi nan za mu fara sa sunan class ɗin, wato scanner, sai mu sa sunan variable ɗin da muke so ta ɗauka. Wato nan mun yi amfani da obj is equal to new scanner, sana system.in. A kila gaba za mu gane me muke ni da wannan system.in ɗin insha Allah a cikin wasu azuzuwa namu za su iya zuwa a gaba. Sai nan za mu creating ɗin variable ɗin da muke so su ɗauki wa'annan abubuwan da muke so mu sanya ciki. Kamar dai da kuka san ana creating ɗin variable, za ka sanya sunan data type ɗin, sana sunan variable. Nan ma haka za ka yi normally kamar yadda kuka sani. So bayan ka yi creating ɗin variable ɗinka, so za ka yi amfani da print statement domin tambayar mutum abin da zai yi. Don idan muka amfani da shi wannan abu na scanner, misali object.next, kawai zai ba mu cursor ne kamar haka, za ta ringa blinking kawai ba tare da ka san me za ka yi ba. Amma idan muka rubuta ma user me zai yi, to kuma kai tsaye zai iya rubuta abin da zai yi. To kun ga a nan mun yi amfani da system.out.println ya sunanka. So abin da ya zo nan wurin, kaga zai kama sunan mutum is equal to, sai mu sa object.next. Abin da muka gaban da muka muku a cikin handout, idan string shine data ɗin da kake amfani da ita, so zaka sanya object.next kawai ya isa. So amma idan kuma zaka amfani, idan kuma string abin da kake amfani da shi ba string ba ne, kamar misali a ce integer ne ko double, to nan zaka sa misali sunan, sai ka sa object ko wato abin da kai creating na shi wannan object na shi wannan class da kai creating, sai ka sa dot, sai ka sa next, sai ka sa sunan data din, amma da ya fara da babban baki. Misali da a ce double ne wannan shekaru da muka yi creating, so zai kama next double, amma d din ta kama da babban baki. In kuma misali char ne, character ne, za mu sa next char, amma char din ta kama da babban baki. Haka ko ma dai wani irin data type ne, haka za mu sanya next, sai mu sa data type din. Amma idan string ne, to kawai muna isa next, shikenan. So kun ga wannan kenan. Nan abin da yasa saboda shekaru int ce, shi yasa muka amfani da next int. Wannan kenan. To yanzu kuma me za mu bayan mun riga mun ba user dama ya saka value a cikin wayannan shekaru da kuma wannan sunan mutum? So sai mu zo mu print din abin da ke cikin shine system.out.println sunanka gashi, wato abin da aka saka a cikin wannan, abin da user ya saka ya typing a cikin wannan kenan. Sai nan kuma shekaru gashi, abin da mutum ya typing a cikin wannan shekaru. Idan muka run shi, za a compiling. In ya gama compiling, sai ba mu dama. Kuma gashi ya sunanka. Misali sai mu sanya misali suna, mu sa Muhammad. Muka sa haka, zai tambaye mu ya shekarunka nawa. Misali za mu sanya misali 19 misali. To kun gashi sunanka Muhammad, shekarunka Muhammad.
To wannan kenan. Kun ga a maimakon kawai mu ringa sanya value ɗin a lokacin da muke rubuta program ɗin, kuma kenan za mu ba mutum dama ya sanya da kanshi. Kun ga sunaye za su iya bambanta, kuma shekaru za su iya bambanta, amma in muka sanya shekaru da suna a cikin program ɗin, to kuma kenan ba za su iya canzawa ba. So wannan kenan darasi akan scanner class. Da fatan za ku ci gaba da maimaita wannan wato wannan practical ɗin har sai kun fahimci amfanin wannan scanner class ɗin sosai da sosai. Da fatan za ku kasance da mu. Mun gode, sai an jima.